Matafiya, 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 matafiya ne.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
To dama ina kika ga lafiya? Abinci ba wannan kin kasa ki saka a cikin bakin ki. Ciki ba komai sai ruwa. Aliya, ki gaya min gaskiya. Kar ki rufe ni da komai. Waye miki ciki?
Ya aikin naku?
Ai ba aiki na je ba, ina tare da abokanai na.
To idan ba ku yi aiki ba, mu sun jawo mana aiki a cikin gida.
Baba, lafiya? Wani abu ne fa?
Kafin in gaya maka abin da ya faru. Ina ɗan azumi yake?
Dan azumi ɗazu muna tare da shi, yanzu muka rabu.
To ka je duk inda ɗan azumi yake, ka kirawo mun shi yanzu nan. Kar ka yadda ka ji ko ina in ba neman sa ba. Ka ce masa yanzu nan maza ina son. Motar za ku.
Matafiya, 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 Matafiya.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ƙawata ta kaina.
Matafiya ne.
Na ganki lafiya kuwa? Na ganki wata iriya. Kin yi fari amma na cuta. Kin yi kauri amma kuma na kumburi. Anya kuwa Aliya lafiya?
Kin ga, yanzu ya za a mu samu ɗan azumi, saboda duk shi zai fitar da mu daga cikin wannan ruɗanin da muke ciki.
Ai wannan shi ya fi komai sauƙi, muna zagaya bayan layi za mu gaishe.
Dan Allah ƙawata, ki taimaka min ki raka ni gurin shi, saboda ciki ne fa da ni.
Ciki? Haba, ni ina ganin ki na san akwai wani abu wallahi.